Muka fara basic class namu. To yau ma dai za mu yi magana a kan ya ake buɗe exchanger da kuma yadda ake setting trade da kuma yadda ake siyan dala a peer to peer kenan market ko person to person market. Yanzu abu na farko da za mu fara yi shine, yanzu assuming nan na san kowa a cikin ku ya san yadda ake buɗe exchanger dai, kamar wannan KuCoin ce. Sannan kun san akwai Binance, zaka mutane sun fi amfani da ita da sauransu. To assuming dai bayan an tsaya an gaya mutane yanzu yadda za a buɗe exchanger ko wani something da ya yi relating da wannan abun ba. Kawai dai assuming nan mutum a ce ya buɗe ne a kai. Duk anan da ka zo kai verify ɗin account ɗinka da sauransu. Nan da yake na buɗe ta ne kawai assuming don for the sake of this class na buɗe wannan exchanger ɗin, shi yasa za ku ganta unverified a kai. Amma dai na san ba na tsaya na muku ƙarin bayani a kai ba. A nan in kuka shigo ƙasa ƙasan nan, a da ka setting ɗinka da security da su me duka da za ka sassaita a nan wajen. A nan ba an tsaya wannan ba. Na san mutane da yawa da suke in kuma akwai wanda yake samun difficulty a hakan, sai mun magana private chat. Yauwa, bari mu je mu inda abun da za mu yi magana a kai yanzu. Yanzu let's assume ka buɗe wannan exchanger ɗin haka. To yanzu a magana ɗaya da ya rage maka shine a ce ka yi depositing ɗin wani asset ko wani crypto ko wani abu a ciki dai wanda za ka iya juyawa ka yi amfani da shi. To hanyar da ake yi gaskiya depositing a yanzu mafi sauƙi ita ce P2P. Bayan P2P, in kuma kana da wani crypto ɗin daga wata exchanger ɗin ko wani wallet ɗin, za ka yi depositing ɗinsa through wannan exchanger ɗin, za ka turo shi daga wacce exchanger zuwa wannan. Sai kuma in za ka sayi dala using your card, shine muke kiranta wani lokacin arbitrage trading kenan. Za ka siye ta a ciki. A nan akwai inda ake siya duka, in dai ba wai sun hana ba a kai. To waɗannan way ɗin ƙwaya uku su ne ake iya sa asset a cikin exchanger a yanzu da muke da su kenan. To bari mu fara da P2P a kai. In aka ce P2P, P2P tana nufin kasuwa ce da irina da irinka suka haɗu suke yin trading ɗinta, amma ita ma digital ne. Zan yi farko zan tura masa kuɗi ta account ɗinsa. Zan tura mar kuɗi ta account ɗinsa. In ya yi gani ya yi receiving, sai mu releasing ɗin dala ta, ni kuma haka zai sake mun ita kenan. To bari mu je mu ga yanayin abin yadda yake a kai. To yanzu dai anan ga nan, in kuka duba nan wajen, ga nan icon ɗin P2P a nan wajen. In za ka bi suggestion ne a kai, in kuma za ka bi simple way a kai, za ka zo kayin nan, ga nan asset a nan wajen. Za ka zo ka taɓa kan asset ɗinka a nan wajen, sai ka shiga. In ka shiga a kai, shi ma za ku ga inda aka rubuta ga main account, ga deposit, ga buy crypto. Nan shine da nake faɗa muku inda aka yi amfani da kati nan wajen kenan. Nan inda aka saka shi through cikin wannan ɗinka, za ka yi amfani da depositing daga wani wallet ɗin zuwa wani wallet ɗin. Yanzu bari mu shiga inda ake sakawa ta P2P a kai. Farko in baka shiga ta can P2P ɗin ba, za ka dawo ka shiga nan trade ne a nan wajen. In ka shiga trade kai clicking, ya buɗe maka haka a kai. To ga can in the right hand side ɗinka, the last inda aka rubuta fiat. Me fiat? Yana nufin kuɗaɗen da muke amfani da su kenan. Za ka iya ba da naira ka karɓi dala, ko kuma ka ba da dala ka karɓi naira, ko ka ba da Indian rupee ka karɓi naira, ko kuma ka ba da Indian rupee ka karɓi GBP ko GBP ko yen ko BRL da sauransu dai, har riyal da sauransu, har Ghanaian cedi duka. Amma Bitcoin da ka ba da karɓi naira da Ethereum da sauransu, duk anan da ka zo ka yi using irin ka irina da muke yin trading ɗin a kai. Yanzu bari mu shiga cikin fiat ɗin mu gani. In kai clicking akan fiat ɗin, zai buɗe ma. To wannan shine abin da nake gaya muku, in za ka yi amfani da card ɗinka ka siya, shine a nan wajen ake amfani da shi. Za ku ga Visa da Mastercard. Ko kuma in kana da wani payment method irin PayPal, AliExpress, oh wannan sorry, irin Skrill, Neteller ko Paybis ko da sauransu da ka yi paying. In ka taɓa wannan, ga wata arrow da ku ta yi gaba, shine za ka samu wannan da za ka yi. In USDT za ka siya kenan a nan wajen dala, in kuma euro ne ko mene a nan wajen za ka taɓa shi ma sai ka saka shi a ciki nan da kati kenan in za ka siya. In kuka duba a saman, za ku ga fast trade aka saka a nan wajen. Za ka yi clicking a kayansa. Abu na farko, za ka yi clicking a kayan shi fast trade. In ka yi clicking, za ka ga ya nuna maka akwai fast trade wanda muka yi bayani a kansa, sai P2P, Sai third party. Me third party? Wannan da suke ne, akwai wasu institution da suke sayar da dalan a mutane, su ma ana amfani da katin ne wajen saya da sayarwa a mutane. Su ne kamar Banza da Simplex da sauransu, amma su ma duk price ɗin su ɗaya da wanda take cikin P2P a kai. Yanzu dai bari mu shiga cikin P2P ɗin a kai, sai mu je mu ga ya kamata a yi. Ya kai clicking a kai. Bayan kai clicking a kai, za ta buɗe ma advertising ɗin da mutane suka ɗora a kai. To, ana fara ganewa a buy, in ka ga mutum a farko shine wanda ta su tafi kowanne araha a kai. Za su tafi kowanne araha inda ka siya. Wannan 730 zai sayar ma 48 naira per each dollar. Shine ga amount ɗin ta rage tasa 18K a kwa 18 ne ta rage a ciki. Shine zai sayar daga 10K zuwa 50K, amma yanzu available ɗin ta ne kwa dala 18 ta rage masa a kai. Za ka sauko, ga wannan dala 111 ne ta rage masa, zai sayar daga 1,000 zuwa miliyan 1. Shi price ɗinsa ya bambanta, 730.94 ne a nan wajen a kai. To, da kai ta ja ne a kai. Sannan abu da nake so ku gane, akwai score da kowane P2P trader ko merchant yake samu a kai. Shine in kuka duba da nan wajen, akwai inda ake sa orders da ya yi iya da 98.6%. Ya yi trading ƙwaya da aka yi placing order ba 4,188, wannan ya yi 4,099. To, haka ana iya gane trading da yake da consistency, yake da trade mai kyau ko good relation da sauran customers da ake siya a kai. Sai ka duba ka ga wanne ne ya kamata a ce ka yi placing in trade ɗinka a kai, saboda kar ya ma delay ɗin wajen payment ko kuma wajen releasing ɗin coin a kai. Yawwa, yanzu a nan shine abin da za ka danna. Yanzu a sali mu sai da mu sai dala ta 1,000 ko kuma da mu sai dala ta 10,000 ko ta nan. Let's assume mu fara da small price saboda zai fi daɗi. Bari mu danna wannan MyCost ɗin. Sannan in ka yi verifying, zai nuna maka kowanne da ka iya danna trade ɗin ka siya, amma akwai wanda in ba verify na account ɗin kai ba, ba za su bar ka kai trade ba. Kuma minimum ko maximum da za ka siya shine ta 10,000 a lokaci guda, shine $17 kenan. Yanzu bari na shiga cikin MyCost ɗin nan ko MCost da ce, sai mu gani ya za ta yi. Na shiga. According to the requirement of the trader, you must provide additional account information before placing an order. So now abin da zan fara yi a kai, zan saka account number na ne a kai. Suna nufin identity verification na yanzu a nan wajen not verified a kai. To, zan bar shi, zan duba wani, sai na duba. Za ku ga SN din app ɗin iya refreshing da kansa. Zan duba wani kawai. Wannan kun ga shi ma iya buƙatar yana yi verify account dina. Shi ma wannan yana buƙatar yana yi verify account dina. Shi ma wannan yana buƙatar yana yi bind ɗin number na ma a P2P ɗin gaba ɗaya tukuna da na iya yin trade a kai. Yanzu bari na pause ɗin bidiyon nan ne bind ɗin number nawa tukuna, sai na zo na cika muku da bayani. Wannan dama na buɗe exchanger ne ko kuma wannan ita wallet ɗin don kawai sake of this wannan, kamar yadda na faɗa a baya. Yawwa, wala sai da na je, sorry fa na ɗan yi taking time, sai da na je na ɗora asalin account ɗina tukuna, don wancan ɗin ya ƙi a kai, sai da na login ɗin nawa a wannan normal da yake kara normal da phone ɗina yake. To, bari mu ci gaba a kai. Na shiga wannan digital one, ya dala amount ɗinsa na ku duba 33 available ne ko. Sannan daga 10K zuwa 10 million zai sayar da dalarsa a kai price ɗinsa, amma ya sayar da sauran ƙwaya 33. To, nan abin da za ka fara dubawa a kai, nan za ka sa amount ɗin kuɗin da za ka siya in naira, nan kuma in dalar kake so, in 10 kake so ya ka danna 10 a cikin wannan wajen. In kuma naira ne, sai ka danna kamar 10,000 a nan wajen. In kuma all kake so ka siya yanzu a nan wajen, ga all ɗin da za ka taɓa, zai nuna ma iya available ɗin da za ka iya siya a nan wajen a kai. Yanzu bari mu gwada a kai. Za mu gwada siyan dala ta 10,000, zai ba mu dala 13. Dala 13 zai baka 0.67 a kai. Ga lambar wayansa in bai wannan ba. Sannan abu ɗaya da kuna dubawa, ka duba baya karɓan kaga third party, kaga don't pay with third party. Naka ce third party, kar ka je ka samu mai POS ka ba shi kuɗi ka ce tura account ɗin nan, wayar kuma sunan da yake jikin exchanger ka ba shi ba ne aka tura kuɗin da shi, za ka yi asarar kuɗin ka. Ku kiyaye wannan note, ku kiyaye, kiyaye, saboda za a iya samun matsala a kai. Sannan nan kuma ga alkawarin da yin kana iya trade da shi, zai baka waɗannan katin ₦100, dala 5 ko katin 500. Gashi nan wannan ɗinsa. To, yanzu mun gwada mun gama, yi mu danna ga nan buy now a nan wajen ƙasa. Za ka ga buy now a ƙasan nan. Yanzu abin da za ka yi, sai ka zo kai placing, sai ka taɓo buy now ɗin nan.
In ka taɓa buy now, kaga "I have placed the order successfully" a kai. Suna samun namar place order. Yanzu shi da su yi alerting ɗinsa KuCoin akan da sunana wani wani ya yi placing order 10,000. Yanzu dai saurari na tura mar kuɗi. In na tura mar kuɗi ya ga kuɗi, in na tura mar ya ga kuɗi, to dai mu releasing ɗin dala ta. In kuma bai ga kuɗi ba, ba zai sake ba. Sai ka tura kuɗi tukunna sai amma kai ma haka in da ka siyar sai dole an tura ma kuɗi tukunna ka sake a kai. A kai yanzu inda na gama, inda na tura, zan taɓa "I have paid" ɗin nan a nan wajen. In nayi clicking a nan zan jira shi. In ya ga kuɗi shi kuma sai sake. To just we are muna da in sake of the wannan ne a kai. Sannan ga nan bank detail ɗinsa a nan wajen. Sunansa full name Jayoba Kayode Emmanuel. Sai ka duba sunan full name ɗinsa. Sunan ga account number sa 7033121876, Bank of Deposit, Opay ko Paycom. Sai ka duba ka gani branch optional ne babu a kai. Ga number wayansa in ma bai biya ya kai wannan sai ka duba wajen tura kuɗin, tabbatar wannan amount ɗin kar ka ƙara. Sannan kuna iya duba wannan ɗinsa, kar kuna sa kwabo saboda CBN policy za su iya tracing akan an yi irin trading ɗin cryptocurrency ne a kai. Sai ka duba kai copy. In ka taɓa kan nan, a nan wani alamar abu biyu a nan wajen ina ɗan dugo a kansu. In ka taɓa dai ma copy. Kana taɓawa za ku ga za ta yi copy a account number. Kun ga copy a nan wajen? To shi ma haka in nayi copy zan je ni account ɗina, zan yi login, sai na je sai na shiga sai na tura mar kuɗi a kai. To yanzu bari muyi cancel order. In muka je mu cancel order, I confirm that no pay the seller. Zan taɓa cancel order. Order ta yi cancel yanzu. Shine yanzu to. Likewise sell shi ma kamar haka. Shi sell kuma za ka jira ne shi ga yadda za ka duba amount ɗin dalar ka da za ka siyar a nan wajen. Za ka siyar. Kaga wannan dai sayar dala ne daga ta 500,000 zuwa miliyan 2, 5,200,000. Wanda daga 300,000 zuwa 30 million. Za ka duba to kai taka ta nawa ne? Sai ka duba ka ja, ka ja, ka ja. KuCoin ba suke da yanda za ka sa filter ba kamar Binance. To za ka duba ka ga in ta 1,000 ne ta dume, za ka je kan taka. Demo abun yana ƙasa, demo price ɗin da yake raguwa kuɗin. To ga Crypto Beauty Coin wannan macen. To da na yi trade da ita ba adadi a kai. Ga M-Shelf in za ku na trade da shi, wannan M-Shelf ɗin is very good in trading. Yana da sake asset da wuri kuma in dai siya, in da ka siyar masa iya tura kuɗi da wuri, baya ɓata lokaci a kai. In dai ga trade ɗinsa to yana online shi. Ya da daɗin wannan. In za ku ga number of trade ɗinsa duk ya fi na saman nan. In za ku ga orders ɗinsa da yi. So the very trusted person ne a kai. To likewise kamar in za ka siyar masa haka za ka taɓa a kai. Tabbata amount ɗin naka ya kai wannan adadin. Sai ka saka amount ɗin ta 15,000 ne. To kun ga da yake bani da kuɗin a ciki, suna samun balance insufficient a nan wajen. To bani da kuɗin a ciki, bani da dalan a ciki ne a kai. Ga 15,000, dala 20 kenan zan sayar masa a kai. Shi ma ga number wayansa. Ina danna sell ɗin nan nawa za su yi alerting ɗinsa. Zai ga account number da na seta a kai. Ma manta ban nuna muku da ake sa account number ba, amma dai duna sun za ku iya zuwa ku duba setting account number ku, tura code ne kawai ta email da number wayan da kai buying ɗinta. Za a tura ya kai adding ɗin account number ka a kai a bankin da kake so a kai. Yauwa. To nan da mu zo mu ƙarshen lecture, kar na tsawaita. Bari za mu tsaya daga nan. Da na so na ɗan mana ƙarin haske a kan yadda ake buying and selling a nan wajen, amma in sha Allahu sai lecture ta gaba zan mana bayani akan yadda ake seta limit da order limit da kuma OCO da kuma buy stop da stop limit a kai. Waɗannan wajen duk zan zo na mana bayanin ya ake amfani da su a kai wajen saitawa in sha Allahu a next lecture. Na gode. Sannan dan Allah kar a manta a mana subscribing a wannan YouTube channel ɗin a kai, saboda subscribing ɗin zai ƙara mana ƙwarin gwiwa a kai mu abin da muke yi a kai. Yauwa, na gode, sai na ji ku.